أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله زامو دورا أكن درسمنا تفسير القرآن من جرما أتكين سورة الصف. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 9. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da cika haskensa na addinin musulunci. Kafirai waɗanda ba su yi imani da Allah ba, ba su yarda da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim. Allah ya ce suna nufin su bishe hasken Allah, addinin Allah, su bishe imani da bakunansu, su faɗi miyagun maganganu, su yi faɗe-faɗe, su yi ƙirƙire-ƙirƙire, su yi yarfel domin bishe addinin musulunci. Wa ya aballahu, Allah kuma ya ƙi, illa an yutimma nurahu. Allah ya ce sai ya cika haskensa. Ya cika ko bai cika ba? Wallahu mutimmu nurahu, wallahu mutimmu nurihi. Allah mai cika haskensa ne, walau karihal kafirun, ko kafirai ba su so. Mun yi bayani game da irin ƙalubale da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fuskanta tun daga lokacin da ya fara wannan da'awa a sirrance har lokacin da Allah ya mishi umarni ya yi da'awar a bayyane. Irin matakai salo-salo da kafiran Makka suka ɗauka domin ganin sun daƙile wannan da'awan, amma ba wani shinge da aka sa wa addinin musulunci wadda bai wuce ba. An ɗauki mataki na isgili da zolaya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sahabbansa. Wa idza ra'aka alladhina kafaru in yattakidunaka illa huzwa. Idan suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ayi ta mai isgili, ana zolayansa. Aka dawo aka ɗauki mataki na barazana ga rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi ya ce an mun barazanar da ba a taɓa ma wani irinta a garin Makka ba. Aka dawo aka sa ƙarfi yunkurin kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam da dama ba su cimma abin da suke so su cin mishi ba.
Aka dawo matakin tattaunawa, a tattauna da shi ya sassauto, ya yiwo baya, su ma su sassauto, a zo a haɗu a tsakiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi haka ba. Ƙarshe aka yanke alaƙa da Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka yi imani. Wannan matakin bai kai su zuwa ga nasara ba. Dukkan waɗannan matakai an yi su ne domin bishe hasken addinin Musulunci. Shi yasa ga wanda yake da hankali, yake da lissafi, ya kuma san irin ƙalubalen da addinin Musulunci ya fuskanta zuwa yau, shi ya san ba wadda ya isa ya iya tsare addinin Musulunci daga tafiyarsa. Idan kuma akwai wadda zai iya tsare Musulunci ko ya ɓata Musulunci ko kuma ya lalata addinin Musulunci ko ya raba musulmai da addinin Musulunci, to da Musulunci bai fito daga garin Makka ba. Amma tun da ya wuce wancan gate ɗin, to babu wani da yake gaba wadda ba zai wuce shi ba. Shi yasa idan kana sha'awar a yi aikin addini da kai, ka tsaya kawai a yi aikin addini da kai. Ko ka sa hannu ko baka sa hannu ba, addinin Musulunci zai yi ta tafiya. Kafin a haife ka, ka samu Musulunci a garinku. Ai baka san yaya aka yi ya taso daga inda aka saukar da shi ba har ya iso garinku. To don baka nan kuma, ko baka sa hannu ba, ba zai ci gaba da tafiya ba? Zai ci gaba da tafiya. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda. Allah shine ya aiko manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shari'a wa dinil haqqi, da wannan addini na gaskiya, li yuzhirahu ala dini kullihi, don ya rinjayar da shi akan duk wani addini da ake a bayan ƙasa. Allah ya ce walau karihal mushrikun, ko da mushrikai ba sa so. Kuma hakan ne yake faruwa. Allah ya tabbatar da mu akan imani da aikin alkhairi. To yau za mu tashi a farkon aya ta 10, sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن، ذلك الفوز العظيم.
Wa ukra tuhibbunaha.
وأخرى تحبونها، نصر من الله وفتح قريب، وبشر المؤمنين.
Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah. Abdullahi dan Mas'ud ya ce duk lokacin da ka ji wannan kiran a cikin Alkur'ani, ya ce ka natsu ka saurari saƙo da Allah zai baka. Ko dai a umurce ka da wani abu da zai zama rabautuwa gare ka duniya da lahira, ko kuma a nesanta ka daga wani sharri da zai cutar da kai duniyarka da lahirarka. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Allah ya ce shin kuna so na nusar da ku, na nuna muku, na tsinkayar da ku zuwa ga wani kasuwanci wadda in kun yi shi, Allah ya ce zai tseratas da ku daga azaba mai raɗaɗi ta ranar alkiyama? Allah ce kuna so in nuna muku? Ai kaman duka muna so a nuna mana. Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Allah ya ce shin kuna so nuna muku wani kasuwanci wadda in kun yi shi za ku tsira daga azabar lahira? Allah ya ce kuna so in nuna muku? Allah sai ya ce tu'minuna billahi, ku yi imani da Allah. Imani da Allah, abun da ke kulla alaka tsakanin bawa da Allah shine imani. In ba imani, ba ta inda za ka yi alaka da Allah. Shi yasa wurare da yawa cikin Alkur'ani sai ka ji ana wallahu la yuhibbul kafirin, wallahu la yuhibbul kafirin. Dan ba Na farko na alaƙar ka ta yi kyau da mahaliccinka shine ka yi imani da Allah. Duk aikin da kafiri zai yi, aikin banza ne. In ya kyautata, ya mutunta, ya yi abun arziki, Annabi ya ce sai a ciyar da shi a rayuwar duniya, amma a lahira ba shi da rabo. Alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum.
كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم.
Allah ya ce waɗanda suka kafirce ma Allah, suka kange hanyar Allah don kar a bi Allah, duk aikin da suka yi Allah ya ɓata shi. An yi ambaliyar ruwa, wani kafiri ya aiko da magunguna, ya aiko da abinci, ya aiko da katifu, ya aiko da gidan sauro, a'a, an yi yaƙe-yaƙe, ya aiko da tallafi da gudumawa. Allah ce duk ba zai karɓa ba, don ba zai amfane shi ranar lahira ba. Duk abin da mutum zai yi, sharaɗin wannan abun ya amfane shi shine imani. Man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'min.
ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Allah ya ce man amila salihan min zakarin aw untha, duk wanda ya aikata aiki mai kyau, aiki nagari, namiji ne ko mace, Allah sai ce wa huwa mu'minun, alhali yana mai imani. Imani shine sharadi. To wannan kasuwa da Allah ya ce zai nuna wa mutane, ita ma ka'ida ta farko da zaka cika, Allah ya ce tu'minuna billahi, ku yi imani da Allah. Jama'a, muna ji? Wa tujahiduna fi sabilillah, ku yi jihadi a tafarkin Allah, ku yi yaƙi don ɗaga kalmar Allah, don ɗaga addinin Allah, bi amwalikum, da dukiyoyinku, wa anfusikum, da kayukanku. Wannan shine kasuwa. Ka ba da kanka ma addinin Allah, ka ba da dukiyarka ma addinin Allah. Shi kuma Allah ya ce zai fanshi rankan da dukiyarkan da gidan aljanna. Inna Allah hashtara minal mu'minina.
الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن.
Wa man awfa bi ahdihi min Allah.
ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم.
Allah ya ce inna Allah hashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Allah ya saya a wajen mu'mini. Allah mai ka saya? Ya ce rayukansu da dukiyarsu. Duk rai na mumini, Allah ya ce in za ka sayar, Allah ya ce zan saya. Dukiya ta mumini, Allah ya ce in za ka sayar mini, Allah ya ce zan saya. Kamar wani ne ya ce to Allah, kai da me za ka biya mu? Allah ya ce bi anna lakumul janna. Allah ya ce zan biya da aljanna. Ciniki yayi ko bai ba? Yayi. Yayi. Inna Allah ashtara minal mu'minina, Allah ya fansa, ya saya a wajen mu'minai, anfusahum wa amwalahum, anfusahum wa amwalahum, rayukansu da kuma dukiyarsu. Ran zai ce ga abin da za a yi, ga abin da ba za a yi ba, ga abin da za a yi, ga abin da ba yi so. Kai naka bi ne, shine ma'anan bawan Allah. Bawan Allah ai bawa ne a wajen mahaliccinsa. To bawa kuma yana da zaɓi a gun mahaliccinsa? To zai ce ga abin da za a yi, ga abin da ba za a yi ba. Tsakiyar dare sai ce tashi kai sallah, sai ka tashi kai. Lokaci kaza sai ya ce kai kaza, sai ka yi. Dukiyarka, Allah ya ce ita ma na saya idan ka sayar mun. Sai ya nuna maka inda za ka saka dukiyar. In ka saka, Allah da me za ka biya mu? Ya ce bi anna lahumul janna. Allah ya ce zan biya da aljanna. Yukatiluna fi sabilillah, Allah ya ce za su yi yaƙi a tafarkin Allah don kalmar Allah ta ɗaukaka. Fa yaqtuluna wa yuqtalun, za su kashe, za a kashe su.
Wa'adan alaihi haqqan fit taurati wal injili wal qur'an. Allah ya ce wannan kuma alkawari ne na gaskiya. Allah ya tallata wannan kasuwancin a cikin Attaura, Allah ya tallata wannan kasuwancin a cikin Linjila. Allah ya ce kuma ga tallan mun kawo muku a cikin Alqur'ani. Wa man aufa bi ahdihi min Allah. Allah ya ce ku gwada ku ga cika aiki, shin akwai wanda yafi Allah cika alkawari? Kai ma in kana da kima ba za ka warware alkawari ba, balle Allah. Wa man aufa bi ahdihi min Allah. Allah ce shin wa ya kai Allah cika alkawari idan an ɗauka? Fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bihi. Allah ce ku yi farin ciki, ku yi murna da wannan ciniki da kuka kulla da Allah. Wa zalika huwa al-fawzul azim. Allah ce shiga wannan kasuwancin shine babbar rabo. Allah sai ya ce to ciniki kasuwancin da zan nuna muku, tu'minuna billahi, ku zam kuna masu imani da Allah, wa tujahiduna fi sabilillahi, ku zam kuna yaƙi, kuna aiki, kuna hidima wa addini a tafarkin Allah don ci gaban addinin Allah, bi amwalikum, da dukiyarku, wa anfusikum, da kawunanku. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Allah ce wannan kasuwan ita ce mafi alkhairi gare ku inda kun sani. Allah ce da kun shiga wannan kasuwa. Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce kullun nasi yagdu. Annabi ya ce duk dan adam yana sammako, yadda kaga ake sammakon tafiya ofis ko sammakon tafiya gona ko sammakon tafiya kasuwa. Annabi ya ce kullun nasi yagdu, kowa yana buga sammako. Faba'i'un nafsahu, Annabi ya ce wani zai je ya sai da kansa, ɗa ne ‘yantacce zai je ya sai da kansa wa azabar Allah. Eh, famu'tikuha, wani kuma zai yi sammako ya fanso kansa, shi kuma ya halaka, ran ta shiga halin ɗaiɗaita. Famu'tikuha, shi kuma in yayi sammakon sai ya je ya ‘yanto kansa, au mubiquha, wani kuma sai ya je ya halakar da kansa. Duk wayewan gari sammakon da ake yi, Annabi ya ce abin da ake kenan. Wani sammakon da zai yi haram zai je ya ci, wani sammakon da zai yi sata zai je yi, wani sammakon da zai yi fashi da makami zai je, wani sammakon da zai yi cin hanci zai je ya karɓa, wani sammakon da zai yi yardan Allah zai je nema. Annabi ya ce kowa na sammako, kowa na fita, amma kowa da abin da yakan yi na kasuwanci. Wani yakan sai da kansa, yakan sai da kansa, ya sai da addinin sai sai da lahirarsa. Ga zaɓi, ko Allah da manzon Allah ko kuma duniya, sai ya ɗauki duniya ya bar Allah da manzon Allah. Wani kuma ya sayar, Annabi ya ce zai je ya fanso kansa. Wani kuma fitansan kenan karon farko zai je ya halakar da kansa. To kasuwa dai dole ka yi, ko ka sayi aljanna ko ka sayi wuta. In ma baka shiga wannan kasuwar da Allah ya ce a shiga ba, to za ka shiga waccan. Ai akwai waɗanda za ka ji Allah na faɗa a ƙur'ani, ula'ikal ladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda wal azaba bil magfira.
الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار.
Allah ya ce ula'ikal ladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda. Allah ya ce ga waɗansu 'yan kasuwa, Allah ya ce sun ba da shiriya sun siyo bata, wal azaba bil magfira, sun ba da gafaran Allah da rahamar Allah, an ba su azaban Allah. Allah ya ce fa ma asbarahum ala nar. Allah ya ce kai suna da haƙuri na jure wuta. Wuta ka yi ciniki, Allah ya ce ka saya. Allah ya ce fa ma asbarahum ala nar. Me yayi haƙuri irin haƙurin waɗannan mutane akan wuta? To wutan wasa ne ko da gaske? Da gaske ne. Ula'ika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda. Allah ya ce da shiriya a hannunsu sai suka ba da shiriyar, sai suka karɓo bata. Wal azaba bil magfira, gafaran Allah, rahamar Allah sai suka miƙa, sai aka ba su azabar Allah. Allah ya ce amma mutanen nan suna da haƙurin shiga wuta. A wani ku ya ce ula'ika alladhina ishtaraw al-hayata ad-dunya bil akhirah.
أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Ulaika alladhina ishtaraw alhayata ad-dunya bil akhirah. Allah ce ga waɗansu 'yan kasuwan, su kuma lahira suka bayar aka ba su duniya. Saboda haka Allah ce in an je lahira ba sassauci a wajen azabtar da su, domin ciniki aka yi suka saya. To wannan ka'idan cinikin dole za ka shiga, ko ka shiga sayo duniya da lahirarka, ko ka shiga sayan wuta da rahamar Allah, ko ka shiga sayan azabar Allah da gafarar Allah, ko ka shiga sayan bata da kuma shiriya, ko kuma ka shiga wannan kasuwa dukiyarka da kanka a biya ka da aljanna. Kaga zabi ya rage maka, zaɓi ya rage maka. Amma duk abin da aka yi musayansa ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya tashi a gaban Allah ranar alkiyama, a cikin hisabi da za a mishi akwai tambayoyin da Allah zai mishi. Kuɗinsa inda ya kashe, Allah zai tambaye shi, a ina ka samu, a ina ka kashe. Kuɗin da mutum ya ɗauka ya ba makaruwa, Allah zai tambaye shi ya ce mishi, kuɗin me ka bata? Za a tambaya ko ba za a tambaya ba? Ita za a tambaye ta, kuɗin me kika karɓa? Cewa yayi inda ka samu za a tambaya, inda ka kashe za a tambaya. Za a tambaya ko ba za a tambaya ba? To kaga mutum shi zai cinikin abin da yake so da kansa. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wannan shine mafi alkhairi gare ku, Allah ya ce, inda kun sani. Yaghfir lakum dhunubakum. Idan kun shiga wannan kasuwan, Allah zai gafarta muku zunubanku. A ce ga wata kasuwa, ɗaya daga cikin ribar da ake ci a kasuwar, kana ƙullata, duk laifin da ka yi wa Allah, Allah zai yafe ma. Wannan kasuwa ta yi, kuma ba za ka gane ta yi ba sai ran da za ka bar duniya. Ta yi. Annabi ya ce duk wanda ya kwanta dama, ana mishi rakiya ne da dukiyarsa da iyalansa da ayyukansa da 'yan uwa da abokan arziki. 'Yan uwa, dukiya, ai ta yiwu raka ka da za a yi makabartan ma da motar ka za a tafi. Kaga mota ma ta yi rakiya. ‘Ya'ya za su dawo, dukiya zai dawo, komai zai dawo. Annabi ce za a barka abun da aikinka. Eh, abun za a bar mutum da aikinsa. To dukkan waɗannan abubuwa da ya yi a rayuwa su ba za su dawo ba, su za su zauna tare da shi. Annabi ya ce idan aikin alkhairi ne, zai dinga zuwa mishi a sifa mai kyau. In ya gan shi ya yi murna, ya ce wannan bawan Allah, kana da sifa ta alkhairi, fiskar ka fiska ce ta mai zuwa da alkhairi, kai wane ne? Sai ce ni ne aikin alkhairin ka kaza. Idan mabarnaci ne, munanan ayyukan su zo su firgita shi, su razana shi, ya yi Allah wadai da wannan baƙo. Kai ne wani? Ya ce ni ne munanan aikinka. Kaga abin da ya aikata a rayuwar duniya ya bi shi, ya bi shi. Shi yasa malamai suke cewa kullum ka dinga lura watan da bambancin da ke tsakanin sabon Allah da da'a ma Allah. Shi sabon Allah duk daɗinsa, idan ka yi shi ya ƙare, to ya ƙare. Yanzu ba za ka ci gaba da jin daɗinsa ba, sai dai ka sake sabo. Haka ne. Idan giya ne mutum ya sha, Allah ya tsare, in ya shanye wannan, to yanzu gobe ma yana bukatan sabuwar giya, jibi ma yana buƙata. In sigari ne, in ya kashe wannan, to yana bukatan wata. Wannan laifin giyan kuma yana ajiye a account ɗinsa, yana jiransa. Daɗin ya ƙare, laifin na nan. Shi kuma aikin alkhairi duk wahalansa in ka yi, wahalan ya ƙare, ladan na nan. Bambancin su kenan. Idan ka ɗauki 10,000 kai aikin alkhairi da shi, ka ba ma wani 10,000, gashi kyauta ko sadaka ka ba shi, wannan 10,000n an ja kwananta, ta yi nisan kwana, ta yi sati yana kashe ta. Amma kai da ka ba da 10,000, za ka amfani 10,000 nan har abada, har abada. Shi wadda ka bawa, iya lokacin da ya cinye ta, amfanin ya ƙare. Kai kuma da ka bashi wannan 10,000, har abada za ka mora. Shi yasa aikin alkhairi duk yadda kake ganinsa da wahala, ka daure ka yi. Idan ka tashi da daddare kai salloli ka koma, wahalan ya ƙare. Yanzu ka koma bacci yadda kowa zai yi. Wannan tashin kuma yana nan har abada za ka more shi.
To haka in zina ne, lokacin da mai zina ya yi zina, Allah ya tsare mu, daga lokacin da ya gama zinan ai ya ƙare, to bashin kuma yana binsa daga nan har kwanciyar kabarinsa. Saboda haka kar ka ji nauyin aikin alkhairi ka yi. In ma kana kallon na da wahala, daga lokacin da ka gama wahalan ya ƙare, saura moro-moronsa. Kar kuma sauƙin aikin sharri ya rinjaye ka, domin in ka yi shi ko da ya wuce, laifin kuma yana nan yana jiranka. E, abun ɗan lissafi ne, ma'anan hisabi ai lissafi. Duk abin da muke yin nan bugawa da ai karatu kaza kun yi, kun yi kaza kaza, wadda kai don Allah a ce don Allah kai, wadda kai ba don Allah ba a gaya ma ba don Allah ba, wadda kai don Allah a baka ladansa, wadda ba don Allah ba a baka laifinsa. Kayi sadaka na don Allah, kayi ka lissafi da a buga a hada, in aka hada sai a auna. Saboda haka kai kafi kowa sanin ayyukanka, kafi kowa sanin ayyukanka. Allah ya sa mu dace. Abu na farko Allah ya ce yaghfir lakum dhunubakum, Allah zai gafarta muku zunubanku, wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anharu, sannan Allah zai shigar da ku gidajen aljanna wadda koramai suke gudana a ƙasan waɗannan gidajen aljanna. Sai ce wa masakin tayyiba, da kuma wajajen zama, gidaje na musamman a cikin aljannan masu daɗin zama, masu tsarki da tsafta, fi jannati adanin, Allah ya ce a gidan aljannar dawwama. Wannan fa duk shiga wannan kasuwar ce, shiga wannan kasuwar ne za a gafarta muku zunubanku, za a shigar da ku gidajen aljanna. A gidajen aljanna an muku tanadin waɗansu gidaje, waɗansu ɗakuna, waɗansu wuraren zama masu daɗin gudanar da rayuwa. Fi jannati adanin, a nan gidan aljanna wadda za a zauna a dawwama a ciki. Zalikal fawzul azim, Allah ce wannan shine babban rabo. Amin. Wannan shine babban rabo. Allah ya sa muna da rabo a ciki. Wa ukura tuhibbunaha, Allah ya ce to akwai wata ni'imar ma, wata falalar ma ta daban, tuhibbunaha, Allah ya ce ita ma na san kuna son ta. Kamar wani ne ya ce Allah to menene? Ya ce nasrun minallahi, nasara, ku yi yaƙi, ku yi aiki, ku yi hidima, ku yi nasara, ku yi galaba, wa fathun qarib, da kuma buɗi makusanci, a samu fathu Makka, a buɗe garuruwa, addinin musulunci ya samu gindin zama. Allah ce shi ma na san kuna so. E, yan aljanna in sun shiga aljanna, Allah zai ce me kuke buƙata yanzu a ƙara muku? Allah ya samu na ciki. Yan aljanna sai su ce Allah, yanzu aljanna akwai wani abu kuma sama da ita? Allah zai ce akwai yarda ta. Baka ji sabbai ana cewa radiyallahu anhum waradu? To shi Allah in ya riga ya yarda da kai, to ka sha kwana. Allah yarda da mu. Eh, zai ce na yarda da ku, ba zan sake fushi da ku ba har abada. Eh, malam, Ubangiji ya ce ya yarda da kai. Eh, ai rayuwa ta yi. To duka wannan abun kuma zai tabbata ne bisa haƙurinmu a nan rayuwar duniya da kuma yin addini. Eh, haƙuri da yin addini. Eh, haƙuri da yin addini, haƙuri da bin Allah, haƙuri wajen bin dokokin Allah. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce na'am, wa fathun qarib. Allah sai ya ce wa bashiril mu'minin. Allah ce to kai bishara da wannan kasuwancin, da wannan ni'imomi, da waɗannan gidaje na gidan aljanna da aka ambata wa mu'minai. Allah ce wa bashiril mu'minin. Allah ya ce kama mu'minai bishara da su. To sai Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kunu ansarullah, ku zan masu taimakon Allah, ma'ana masu taimaka ma addinin Allah. Allah ya ba mu amanar addinin nan a hannunmu. Mu ne masu tashi mu yi hidima ma addini bisa taimakon Allah. Allah ba ya ce mu yi ma addininsa hidima don shi zai amfana ba, sai dai yi ma addini hidima yi ma kanka hidima ne. Yi ma addini hidima yi ma kanka hidima ne. Kula da addini kula da kanka ne. Watsi da addini watsi da Allah ne. Shi yasa duk inda Allah zai ce ku taimaki addini, sai ce ku taimaki Allah, domin addinin ai na Allah. Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kunu ansarallah, ku zam masu taimaka ma Allah, ma'ana ku zam masu taimaka ma addinin Allah. Idan kun taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku. In tansurullah yansurkum wala yansuranna Allahu man yansuruhu wa rusuluhu bil ghaib. In har kun taimaki addinin Allah, Allah ya ce Allah zai taimake ku. Zai taimake ku ko ba zai taimake ku? Zai taimake ku. In tansurullah yansurkum. Idan kun taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku. Ka je ka zauna ka yi nazari, ka ga wannan addini na musulunci, kai ka kalli addinin, ka ga kai wani hidima kake yi wa addini. An taqumu lillahi masna wa furada thumma tatafakkaru. Ka je ka zauna ka yi nazari, ka ga kai a hidimar addini, kai me kake ma addinin musulunci. Waɗansu suka yi dakon addinin daga inda aka saukar da Alƙur'ani har garinku, kai kuma me kai domin ci gaban addinin ko ya matsa gaba? Ka je kama kanka lissafi. Abin kunya ne a ce yau ka isa gaban Allah amma ba hannunka cikin hidima ma addininsa. Amma ka yi hidima ma 'ya'yanka, ka yi hidima wa matanka, ka yi hidima wa abokan arziki, ka yi hidima wa iyayenka, ka yi hidima wa kanka. Nuna me kai hidima wa addininsa, shi kuma babu. Kunu ansarallah, Allah ce ku zan mataimaka Allah, ku zan mataimaka addinin Allah. Ribar kuma ita ce in kun taimaki addinin Allah, Allah ya ce shi kuma zai taimake ku. Irin taimakon da za ka yi ma addini, irin wannan taimakon ne kai da ka samu abun Allah? Kai ɗan kaɗan za ka yi, shi kuma sai ya maka mai yawa. Sannan taimakon da za ka yin shi kuma ba shi zai mora ba. Addinin nan ko ka yi ko kar ka yi za a yi. Shekara dubu nawa aka yi ana yin addinin baka nan, an fasa yi? Yau in ka ce ka fasa, za a daina yi? Ashe in kai kai ka taimaki kanka. Allah ya ce to ku zan masu taimaka ma addinin Allah, ku zan masu hidima wa addinin Allah. Kunu ansarallahi kama kala Isa ibn Maryam. Allah ya ce kamar yadda Annabi Isa alaihi salatu wassalam, dan na Maryama, yake cewa lil hawariyin, ga hawariyawa, sahabbansa mafiya kusanci a gunsa, ya ce musu man ansari ilallah, ya ce waye zai taimake ni wajen yada addinin Allah? Wa zai taimake ni wajen isar da addinin Allah? Qala hawariyuna, hawariyawa suka ce nahnu ansarullah, mu ne masu taimaka ma Allah, ma'ana mu ne masu taimaka ma addinin Allah. Take suka tashi suka yi aiki. Shi yasa shi Sayyidina Abubakar ake ce mai Siddiq. Shi ko labari ya ji Annabi ya ce abu kaza, to zai fara abun kafin ma ya ji. Aka ce to kai Sayyidina Abubakar, ka dinga tsayawa kana jin hujja kafin ka yi abun mana. Ya ce to in bi Allah ne sai an ban hujja? Ya ce tun da Annabi ya ce ai kawai, ce magana ya kare. An kawo aya ko ba a kawo aya ba, ya ce kawai abin da ke kanmu mu yi. Ya ce ai duk abin da Annabi ya faɗa gaskiya ne. To haka suka bi Allah, haka suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala al hawariyun nahnu ansarullah. Hawariyawa suka ce ga mu, Za mu taimaki addinin Allah. Duk gwagwarmayar da Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya yi, tare da su. Ba ya wuce ba? Ya wuce, ya wuce. So in ka tsaya kai abin da ya dace, zai wuce. In ma baka yi abin da ya dace ba, zai wuce. Suka ce mu ne za mu yi hidima ma addinin Allah. Fa'amanat ta'ifatun min Bani Isra'il. Allah ce sai aka samu wani yanki daga cikin Banu Isra'il sai suka yi imani. Wa kafarat ta'ifa, sai aka samu wani yanki sai suka kafirci. Dama kuma haka duk annabawan nan aka samu, waɗansu su yi imani, waɗansu su kafirce. Waɗanda suka kafircen suka yi butulci wa ni'imomin da Allah ya musu, da su aka haɗa kai wajen kashe Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Allah ya ce fa'ayyadna allazina amanu ala aduwwihim. Allah ya ce sai muka taimaki waɗanda suka yi imani, muka ƙarfafe su, muka ba su galaba ala aduwwihim, akan abokan gabansu. Fa asbahu zahirin, sai suka wayi gari su ne masu rinjaye. Dama ka'idar Allah, wal aqibatu lil muttaqin. Duk inda aka buga, ƙarshen al'amari in an zo the end, Allah ya ce na masu imani. Sai dai a gamu da jarrabawa, amma ƙarshen al'amari na masu imani ne. Jama'a, wannan shine ƙarshen Suratul Saf. Abinda muka karanta ciki daidai, Allah ya ba mu lada. Wadda muka yi kure, Allah ya yafe mana. Allah kuma ya tabbatar da mu akan alkhairansa. Bisa al'adar majalisinmu, dama kwana 15 nake yi, malami na ya zo yi kwana 15. To insha Allah gobe malam shi ma zai fara zuwa kuma ƙarshen Ramadan. Muna roƙon Allah ya karɓa mana. Akwai saƙonni da nake so na isar zuwa ga 'yan uwa. Abu na farko shine mu daɗa godiya ma Allah akan wannan ni'ima na musulunci. Mu daɗa godiya ma Allah bisa ni'imar imani. Mu daɗa godiya ma Allah bisa ni'ima ta sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba ƙaramar ni'ima ba ce. Ba wata ni'ima da Allah zai ma bawa a rayuwa sama da ni'imar musulunci. Idan Allah ya nufe ka da musulunci, in Allah ya nufe ka da musulunci, duniya da lahira Allah ya ma komai. Kar mu dinga ɗaga ido muna kallon wani abu yana gaba da addininmu, ko yana gaba da imaninmu, ko yana gaba da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu yawaita godiya ma Allah. Abu na biyu, dukkanmu dalilin da ya sa Allah ya halicce mu shine don mu kaɗaita shi da bauta. Wato kuskuren da mutum zai yi wa kansa shine ya koma zuwa ga Allah bai sauke wannan hakki da yake kansa ba. Haqqullahi alal ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Hakkin Allah akan bayi, bayi su kaɗaita Allah da bauta ba tare da sun mai tarayya da komai ba. Kullum ka tashi ka dinga tuna kai bawan Allah ne. Dalilin da ya sa Allah ya kawo ka duniya shine don ka kaɗaita shi da bauta. Wannan shine abu na farko a rayuwarka. Kai bawan Allah ne, Allah ya halicce ka ne don ka bauta mai. Saboda haka riƙe bautan Allah shi kaɗai ba abokin tarayya, wannan shine tsirarmu, duniyarmu da lahirarmu. Abu na uku, mu dage da roƙon Allah. Gwargwadon yadda Ramadana yake tafiya, to gwargwadon yadda kwanakinsa ko daruruwansa suke ƙara zafi kuma. Mu doge wajen roƙon Allah. Matsalar da muke ciki, halin da muke ciki, yanayi da muke ciki, rayuwar da muke ciki, banda Allah ba mai iya warware abun. Banda Allah ba mai iya warware waɗannan ababa. Mu dage da roƙon Allah, mu roƙi Allah aljanna, mu roƙi Allah ya tsare mu daga wuta, mu roƙi Allah shiriya, Allah ya shirye mu, mu roƙi Allah gafara daga laifuffukanmu, mu roƙi Allah ya karɓi ayyukanmu, mu roƙi Allah ya tabbatar da mu akan shiriya har ƙarshen rayuwarmu. Al'ummarmu, shugabanni, jagorori, Waɗanda kuke mulkan jama'arku, ku ji tsoron Allah, ku yi wa jama'arku adalci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane shugaba da yake mulkan waɗansu mutane, kiwo aka bashi na waɗannan mutanen. Allah zai tambaye shi akan wannan kiwo ranar alkiyama. Allah zai tsaida ku ya tambaye ku akan kowane mutum ɗaya da ya rayu a ƙarƙashin mulkinku. Wal imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Kowane shugaba mai kiwo ne, Allah zai tambaye shi akan kiwon da ya bashi na bayinsa. Ku yi wa mutane adalci, ku guji zaluntar bayin Allah, ku guji satar dukiyar al'umma, ku dinga lura da abin da yake wajibi a kanku game da waɗanda kuke mulkarsu. Mafi tsadan abin da yake hakkin talaka akan shugaba shine ya tsare mishi addininsa, kar ya bari a zo a yi wa talakansa wasa da addini. Yana daga cikin mafi girman hakkin talakawa a kan shugabanninsu su tsare musu jinaninsu, ba kisa ba, ko tsaga jikin mutum aka yi da zalunci, Annabi ya ce za a tambayi shugabansa ranar alkiyama. Dole wadda kuke mulkansu su zauna a cikin aminci, ba wata barazana a kansu. Dukkan jinanen da ake zubar wannan, wallahi Allah zai tsaye da ku ya muku hisabi akan waɗannan jinane. Dukkan jinane da ake zubarwa, wadda aka kama aka sace shi aka tafi da shi jeji ya je ya yi kwanaki, wallahi Allah zai kira ku ya tambaye ku garin yaya aka saci waɗannan mutane. Kuma kanku ƙiyamun laili, ku yi wa kanku adalci, ku yi wa al'ummarku adalci, ku duba rayuwar al'ummarku, ku duba irin halin da al'ummarku take ciki. Yana daga cikin hakkin talakawa akan shugabanninsu tsare musu hankulansu, kar su bar kayan maye da kayan shaye-shaye shigo cikin talakawansu. Tsakaninka da Allah, dilolin wiwi nawa ka sani a cikin gari wadda har yanzu an gagara kama su? Suna nan. Duk gidajen wiwin nan an rufe su ne? Akwai dilan wiwin da shi ya fi ƙarfin kamun ƙaramin ɗan sanda, sai dai a bi wa'annan dilolin da suke sa wiwi aljihu ana kama su. Amma shi mai shigowa da wiwi mota mota, wallahi ɗan sanda ƙarami ko wani ma'aikacin tsaro bai sai je kama shi ba. Hakkin talakawa ne a kanku ku tsare musu hankulansu, kar ku bar kayan shaye-shaye, kayan maye ya shigo cikin talakawanku. Hakkin talakawa ne a kanku ku tsare musu dukiyarsu, kowa dukiyarsa ta walwala ba tare da wata barazana a kanta ba. Hakkin kowane talakanka ne dukiyarsa a tsare mishi ita ta zauna lafiya, bayi da wata barazana akan shagonsa, bayi da wata barazana akan dabbobinsa, bayi da wata barazana akan kasuwancinsa, bayi da wata barazana akan gonarsa, bayi da wata barazana akan sana'arsa. Hakkinsa ne akan ka kai shugaba ka tsare mai dukiyarsa. Sannan yana daga cikin hakkin talakawa akan shugabanni su tsare musu mutuncinsu, ya zama wani baya shiga mutuncin wani. Hakkin shugabanni ne a kan ku talakawa ku yi musu addu'a ta alkhairi, ku yi musu fatan alkhairi, ku yi musu biyayya matuƙar ba akan saba ma Allah ba ne. Sanya juna a cikin addu'a, sanya juna a cikin addu'a. Mu riƙe addini da kyau, mu sa ƙasarmu a cikin addu'a, mu ma iyayenmu addu'a, mu yi wa malaminmu addu'a, mu yi addu'a ma zurriyarmu, dukkan masoyanmu, maƙiyanmu ma mu musu addu'a Allah ya shirye su. Mu ci gaba da roƙon Allah tabbatuwa akan shiriya duniya da lahira. Allah ya saka muku da alkhairi.
Waɗanda suka yi ta hidima da kai kawo wajen gudanar da waɗannan darussa da karatuttuka na watan Ramadan, Allah ya saka muku da alkhairi. 'Yan social media, Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Waɗanda suka sanya dukiyoyinsu ta inda muka sani da inda ba mu sani ba, sai dai a buga mana waya a ce mana a jiha kaza ko a gidan rediyo kaza ana sa karatu a waje kaza, ba mu san waɗanda suke sawa ba. Duka da namu da waɗanda ba namu ba, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya tabbatar da su akan imani da ayyukan alkhairi. 'Yan agajinmu, Allah ya saka muku da alkhairi. Kusan yadda suke duk wannan dandason jama'a da kai kawon jama'a, su ne masu lura da ababen hawa, su ne masu lura da shige da fice na mutane, su ne masu lura da duk wani abun da zai taso a wajen karatuttuka. Allah ya muku albarka, Allah kuma ya saka muku da gidan aljanna, Allah ya muku albarka. Kamar yadda muka ambata nan.
Alhaji Zunduru ya iso, a sashi da Allah shi.
Zunnuraini, Allah ya maka albarka, Allah ya shiga cikin al'amarinka. Baki ne da suka taso daga Kano musamman domin su zo su saurari darussa daga nan. Muna roƙon Allah ya muku albarka. Akwai ɗan uwa wadda na roƙi addu'a tun kafin shiga Ramadan, wannan bawan Allah da yake gina mana masallaci, wadda muna tare da shi yanzu haka a cikin masallaci, a sa shi addu'a, Allah ya saka masa alkhairi. Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Wannan aiki Allah ya sanya cikin mizanin ayyukansa na alkhairi. Allah ya tabbatar da shi akan imani da ayyukan alkhairi. Waɗanda suke irin waɗannan ayyukan alkhairi ba za su kirgu ba. Fatar mu shine Allah ya karɓa, Allah ya karɓa, Allah ya karɓa. Allah ya sa ya amfane mu ranar alkiyama. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.